Well, alhamdulillahi, Comrade Dr. Muhammad Kabir Adam an haife shi kimanin shekaru 50 kenan daidai da ya gabata cikin hukuncin Ubangiji, kuma an taso a tushen karamar hukuma ta Rano. Allah cikin hikimarsa an taso an yi gwagwarmaya ta rayuwa, an taso mun zauna tun daga unguwar Fagge a cikin gari zuwa komawa Rano, muka girma, aka yi karatu na firamare a primary ta Rano Model Primary School, har aka je secondary school, muka je Wudil Teachers College tun zamanin makarantar horon malamai ta Wudil, a har kama abin da aka tafi Katsina, aka gwagwarmaya ta karatu, aka yi NCE, aka yi degree, ina da degree akan human resource management da kuma sauran abubuwa, har zuwa karatun gaba da digiri na farko cikin hukuncin Ubangiji, wanda yanzu kuma da ikon Allah ana cikin sauran abubuwa na gwagwarmaya na rayuwa. Wannan shine takaitaccen tarihin Comrade Dr. Muhammad Kabir Adam. Well, alhamdulillahi, tarihin gwagwarmaya gaskiya ya fara, in fact, adadin shekaru, because ina ganin cewar shekaru ne da tun kusan ana secondary ake cikin tsarin rayuwa ta gwagwarmaya, wanda yake wannan in na ce secondary ina magana ce da ta kusa shekaru 40 yanzu, don sama da shekara 35 a cikin tsarin gwagwarmaya ake har zuwa wannan lokaci. A kusan hukuncin Ubangiji an yi ƙungiyoyi kala daban-daban, wanda yake tun daga shekara ta 2012 ni ne mai magana mai rikon mukamin mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙi da ci gaban al'umma ta jihar Kano, wato Kano Civil Society Forum. Na yi riƙe shugaban ƙungiyar masu kiwon dabbobi, na riƙe a ɗaya daga cikin wakilai da aka ba wa riko na ƙungiyar manoma, haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Kano, na riƙe sakatare na ƙasa baki ɗaya na ƙungiyar masu kiwon dabbobi, na riƙe sakatare na jiha na FIWON, Federation of Informal Workers Organization of Nigeria. Na kai, in fact, ƙungiyoyi gaskiya dai har da waɗanda ba zan iya tunawa ba suna nan birjik. Ubangiji Allah cikin kuma sannan na sami award daban-daban, ambassadorial awards daban-daban, sannan fellow ne ni a institutes daban-daban cikin hukuncin Ubangiji. Na yi abubuwa trainings daban-daban, alternative medicine ne da sauransu, har aka shiga gwagwarmaya gaba ɗaya ta rayuwa wanda ake cikinta a civil society organizations, wanda muke tabbatar da al'amura na taimakon al'umma da ci gaban al'umma, wanda shine babban muradina da kuma burina a rayuwa, na ga cewar al'umma ta ci gaba ta saitu a sanadina. Well, in fact, matasa ƙannanmu ɗin, sai dai mu ce matasa ƙannanmu da 'ya'yanmu, babu abin da za mu ce sai matasa dan Allah dan Annabi, kamar yadda muka zo muka samu magabatan suna ta faɗa. Matasa da ita ne nan al'umma za ta ci gaba, kuma kowace irin al'umma ce ta dogara ga yanayin yadda matasanta yake. Yanayin yadda tunani na matasanta yake shine yanayin yadda wannan al'ummar za ta iya samun damar ci gaba. Shi ya saka ko in zaka ji manzon Allah yana yin huɗuba da sauransu, zaka ji yana cewa ya ku matasa, ya ku matasa. Manzon Allah yana yawa, saboda yawanci waɗanda suka ba da gudunmawa ta ci gaban addini a lokacin zaka ga matasa ne, jajirtattun matasa, amma ba matasa maybe waɗanda tsohon babanmu shugaban kasa baba yake kira su da suna ci ma zaune ba. Therefore, don haka abubuwa ne wanda yawanci wasu kuma sai sharholiya, amma masu sharholiyar ma so dama suka samu. Saboda haka matasa gaskiya ƙasar nan da kuma kowace ƙasa tana da dogaro ne ci gabanta, ana measure ɗinsa ne ga ci gaban matasanta. Amma abin bakin ciki, matasanmu kullum kwanan duniya maimakon ci gaba abubuwa, manyan sun ƙyale su gaba ɗaya, ko na ce mun ƙyale su a haka, ana yin irin turin je kaka mutum nan, wanda at least turin alhajin Allah ya kiyaye da abu wanda gaba ɗaya matasa irin wannan abun ne, kamar lokacin muna koyin keke, za a ɗora ka akan keke, a tura ka da kai sai dala gafara gafara gafara. To kusan wannan abun shi matasa a yanzu suke kai. So su ne a kansu ake ɗora su akan keken nan, sai kawai a tura su da kansu, sai kawai su taɓa tafiya. Mutum wani in Allah ya taimake shi titi sun yi ɗan wanda an san cewar in dai babu jagora da gari yadda za ka yi, to ƙarshen abin shine kifewa. To wannan shine na abin da ya saka nake ganin cewar matasanmu Za a cire ƙyashi, za a cire hassada, za a ci gaba da biyayya kamar yadda matasan baya suka yi, because matasan baya sun samu abin da kira mentorship. Kuma abin da nake jan hankalin iyaye yan uwana shine nan wurin, ya kamata duk inda ka ga ɗanka ya taso, ka yi ƙoƙari ko kai ka zama mentor ɗinsa. Idan ba za ka iya zama ba kuma, ka sama masa abin da ake kira mentorship, ma'ana wani wanda za ka yi attaching da shi, wanda ka ga nagari na kirki, wanda zai iya koyar wasu ɗabi'u waɗanda za su zama nagari ne, waɗanda za su yi making ɗinsa ya zama matashi mai ba da gudunmawa da ci gaban al'ummarsa. Saboda wannan mentorship shi matasa suka rasa. Kuma su kuma wutar ciki da gaggawa na rayuwa shine babbar matsalar su. Sannan in ma sun fara tasowa a tsakaninsu da kuma tsakanin mutane da mutanen al'umma, kuma gaba ɗaya al'ummar musamman ta arewacin Najeriya, mun ɗauki hasada, ƙyashi, abubuwa komai, cewar ni nake son na zama ba kai ba, ta ya zan fusgo ka ƙasa mu zama ɗaya idan ni na ga ba zan iya kawowa matsayinka ba? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata matasa gaba ɗaya su cire. In Allah ya yarda za su samu ci gaba muddin sun samu wannan mentorship ɗin daga wajen magabatansu wanda suke iyaye da kuma manya-manyan yayyansu. Wannan shine abin da muka rasa a yanzu, wanda muke fatan iyaye za su yi amfani da damar wajen sama wa 'ya'yansu wannan mentorship ɗin daga wajen jajirtattun matasa 'yan uwansu waɗanda suke nagari. Da haka in Allah ya yarda za a taka tudun mun tsira. Wai, to a daidai wannan lokaci nake amfani da wannan dama wajen godewa ɗaya daga cikin jajirtattun dattijan matasa, a Yashek Jamil, wanda yake gudanar da program a ina zaton wannan gidan, duk da bana ƙasar zaga ba program ɗin baya wuce ni, wannan Lamna Sakum, I think a cikin gidan rediyon Dala FM da kuma sauran ma gidan rediyoyi, na ga har gidan talabijin yana gabatarwa. So gaskiya ba karamar gudunmawa yake bayarwa ba, wanda duk jan hankalin matasanmu ne akan abubuwan da suke faruwa daga ƙasashe daban-daban na waje. Alhamdulillahi, tun daga kan Asia zuwa nan a Afirka, so kusan a Turai ne cikin hukuncin Ubangiji, sai a ɗan kwanan nan Ubangiji Allah zai bamu a ikon damar ziyarar Turai, amma Asia, ƙasashe daban-daban a Afirka, Ubangiji Allah duk ya bamu damar ziyarta, wanda mun ga abubuwa kala daban-daban, wanda duk wani wanda yake sha'awar fita ƙasar waje, ina gode wa matasanmu na Najeriya da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya, saboda gaskiya fitan nan da ake tana ƙara, an ce yawo yana ƙara hankali, yawo yana ƙara ilimi, yawo yana ƙara tunani, in ji ɗan ƙwairo ya ce ko mutum bai yi karatu ba, because duniya makaranta ce. Waɗanda suka yi tafiye-tafiye na wallahi yawanci zaka ga waɗanda suka yi digirori ma wallahi ba su fi su komai ba na gwagwarmaya, certificate ne kadai da ba su da shi na wannan tafiye-tafiyen. Amma fa akwai da dama waɗanda suke zuwa a irin yawon duniyar hajji baba. Therefore, don haka duk da yake akwai darussuka da yawa a cikinta, amma gaskiya ina ganin cewar matasa idan za su ba da hankalinsu a kan ƙasar nan Najeriya, wallahi babu abin da ba za su samu ba. Domin ni idan za a bani dama a ce a ina za a ƙara haifata in zaɓi ƙasa, wallahi Najeriya zan ƙara zaɓa, saboda ban ga ƙasa kamar Najeriya ba. Duk abin da mutum yake tunanin Najeriya, wallahi tallahi ta wuce nan, tun daga jami'an tsaronta, mahukuntanta. In fact, akwai ƙasar da na je ake kama mutane a ɗaure su a yi musu allurar corona a airport, a ɗaure su da hannu haka, har mata a yi musu allura, wanda in a Najeriya ne zaga an fara zanga-zanga, amma kamar 'yan ƙasar ba san ma haƙƙin kansu ba. Amma duk a Najeriya tun daga mahukuntan sun san haƙƙin mutane zuwa kan jami'an tsaron kowa. In ka ga irin gogewar jami'an tsaron Najeriya, abin zai baka mamaki kuma zaka sallama musu. Amma abubuwa ne kawai mu daga cikinmu da muke raina kanmu muke ƙara mai da kanmu, wanda duk inda kace ɗan Najeriya ne kai, zaka ga wasu 'yan ƙasar ma zaka suna sun tsani 'yan Najeriya. Ba wani abu ne dalili sai saboda jajircewarsa. Duk abin da suka shiga wallahi sai kaga sun fi 'yan ƙasar, sai kaga sun yi fice a wannan abin. Saboda haka kuma zaka kansu a haɗe yake in sun fita. Sai mun dawo nan zaka ana iya shege, ni ne kabila kaza, ni ne kaza, amma kowace kabila yawanci zaka ga haɗin kai sosai a ƙasashen waje. Saka kira na ga waɗanda suke su fita, wallahi ku tattara hankalinku, babu damar da babu a Najeriya. Duk abin da ka sani wallahi akwai a Najeriya, kuma mutum zai cimma duk wani burinsa da yake buƙata ya cimma a Najeriya. Kawai kana buƙata ne ka buɗe kwakwalwarka, ka ga yanayin yadda za ka sami turba da jagoranci wajen waɗanda suka sani sama da kai, ka yi biyayya, Ka ga yanayin yadda za ka cimma gaci. Amma Najeriya babu ƙasa kamar ita. Kuma ko za a ƙara haihuwa ta, zan zaɓa ƙara haihuwa ta a Najeriya, saboda bambancin Najeriya da kusan kowace ƙasa, Allah ne ta ta musamman ce, because ina ganin ƙasa ce ta Ubangiji wacce ya yi ta da 'yan ƙasar. Kai, in Allah ya ka a Najeriya ma, ya yi ka musulmi, musamman musamman ya yi ka a arewacin Najeriya, wallahi akwai alamu na cewar Allah zai maka rahama. Kai ne kadai ya rage maka ka tsaya ka duba yadda za ka yi waɗannan abubuwan duk gaba ɗaya kusan za ka ɗan ƙaurace musu ne idan ya zama kuma ka bar ƙasar. Saboda haka dama ce ga waɗanda suke ƙasar su inganta zamantakewarsa. In Allah ya yarda, akwai nasara sosai a cikin wani ƙasa, ko duk abin da kake nema za ka more wa arzikinka, ka more wa dukiyarka a Najeriya sama da kowace ƙasa. Wannan shine abin da nake da shi a matsayin saƙo ga mutane masu son fita zuwa sauran ƙasashe. Ko fita ka yi, nemi kuɗinka, dawo ƙasarka, yi zamanka. In ba haka kuma, kar ka je wata ƙasa ka ce zaka mai ta ƙasar ka ce zaka zauna. Wallahi ko sakewa baka da shi, kullum ka riƙa ɗari ɗari kenan, kai ana ma kallon mai laifi, wasu kuma suna tsarka a haka nan kawai. Ba inda ka sami yanci kamar ƙasarka. Ƙasarka wannan yancin nan in ka rasa shi, wallahi ka rasa komai. Well, in fact, abin ya ban dariya. Ai wato ni tun da Ubangiji Allah ya rayuwa ta na taso, ba ni da buri a duniya irin na ga rayuwar wani ta inganta sanadina. Ba ni da buri a rayuwa irin na ga na taimakawa wanda yake da ƙaramin ƙarfi. Tun da duk wanda ya sani muka yi mu'amala da shi a shekaru aru baya, daga shekara 25, 30 baya, ya san cewar a haka nake. Shi ya saka duk wani abu na sana'o'i daban-daban nake yi, kusan abubuwa tun daga kyasa-kyasai da na yi amfani wani da kuɗi na wanda komai na kashe su, wasu ma suna ɓangaren shari'a, amma shawarwari da komai tun daga ƙungiyoyinmu wanda wallahi suna da yawa ba za su ƙirgu ba. Bayan haka kuma marayu da kika faɗa da sauran da marasa, kusan da ce ai ina ma da cikakken package don al'amura na da nake da shi, in Allah ya yarda, musamman yanayin yadda yanzu muka ƙara ganin rayuwa, yanayin yadda kai ne kana ganin cewar kai wani ne yanzu yanzu, in Ubangiji Allah ya ga dama zaka zama ba komai ba. Don haka na ƙara samun ƙarfin gwiwa na ganin yanayin yadda zan sake sabon salo ma da insha Allahu sai an yi koyi da irin gidan marayu na, da irin gida na musamman na zawarawa da nake son na ware, waɗanda akwai zawarawa da yawa da ba su da yadda za su yi, ba su da wanda ma zai riƙe su, shi yasa suke fadawa cikin wani hali, da dattijai waɗanda ba su da yadda za su yi, nan ma ba su da mai riƙe, suna nan bila adadin. To in Allah ya yarda sai na zama model wanda za a riƙa kwaikwayar tsarin da za a bi wajen tafiyar da wannan marayun da kuma marasa tagomashin tallafi daga wajen al'umma, masu rangwamen tallafi daga wajen al'umma ko 'yan uwansu waɗanda duk ba wasu ba su da uwa, ba su da uba, 'yan uwa ma duk sun mutu. Da in Allah ya yarda ina da wannan burin, kuma da izinin Allah, Allah zai cika mu wannan burin a kusa ba a nesa ba. Sarka wuyar aiki ba a fara ba, yanzu ma aka fara insha Allahu. To, burina a yanzu, in fact, da izinin Allah bai wuce samar da kamfanoni waɗanda al'umma da matasa za su riƙa amfana da shi ta hanyar sama musu aikin yi. In Allah ya yarda ina da buri a ɓangaren ba da gudunmawa a ɓangaren ci gaban ilimi sosai, kasancewa ta tsohon malamin makaranta, kusan yanzu inda a ce za har yanzu koyarwa nake tsawon shekara 32 kenan da fara koyarwa ta, ko da uku, yes, ina jin da biyu da fara koyarwa ta, inda a ci har yanzu ina koyarwa. Saboda haka, don haka ba da gudunmawa ɓangaren ilimi, ba da gudunmawa ɓangaren lafiya, because ina da wani blueprint wanda in Allah ya yarda zai samar da wato center center na healthcare centers waɗanda suke za su ba da gudunmawa ga al'umma in Allah ya yarda, banda waɗannan kamfanin na sana'o'i, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren samar da abubuwa social services ga waɗannan waɗanda na faɗa masu raunin gata. Duk wannan shine burina in Allah ya yarda kafin na bar duniya. Kamar yadda yanzu wani ko wannan bikin cikar shekara 50 ɗin ma, babban abin da sa nake farin ciki shine na wurin wasu ba su samu wannan damar da mu muka samu ba, daga abokananmu ne, yan uwa, abokan arziki, duk Ba su zo wannan munzalin da yanzu muka zo munzali na cika shekara 50. Yan kaɗan ne suke samu wannan damar. So samun damar ma ka zo kana da imani, kana salati, to gaskiya ba karamar dama ce. Shi ya saka nake farin ciki, ba wani abu. Kuma in Allah ya yarda, wannan shine burin da muka sa gaba. Kira ta ga al'ummar ƙasa shine da wurin yin biyayya da ɗa'a ga shugabanni. Wannan abin addini ne. Duk wani mutum, ko kuna da saɓanin jam'iyya ko kaza, mutane su sani cewar biyayya da shugabanni da mahukunta wannan wajibi ne a addininmu. Sannan kuma ko da bakwa wannan ɗaya, wannan abin idan za mu ɗauke shi mu saka shi lokacin da Ubangiji Allah ya saka ga shugabannin za mu musu da'a, yi musu biyayya, to ina ganin cewar za a samu ci gaba. Kuma duk wani abu da wani shugaba a ko ina ne aka ce kaza, mutum ya yi biyayya, in Allah ya yarda in yi biyayyan nan zai ga alkhairi a kai. Don haka ina kira ga 'yan ƙasa gaba ɗaya, 'yan ƙasa ta, mu ci gaba da wannan biyayyar, kuma haƙuri da aka san 'yan Najeriya da shi, wanda ni na tabbatar suna da shi idan muka kwatanta da wasu mutanen da masu ɗabi'un, a ci gaba. In Allah ya yarda a ƙarshe alkhairi ne, because babu wani tsanani da yake faruwa sai sauki ya zo a gabansa. Wannan faɗi ne na Ubangiji Subhanahu Wata'ala. Kirana ga gwamnati shine nan wurin, 'yan Najeriya mutane ne masu tsananin haƙuri, kuma duk abin da aka ga mutane sun fito sun yi Allah wadai da shi, so gaskiya abin ya ci tura, because haƙuri irin na ɗan Najeriya, gaskiya abin ya wuce duk yadda mutum yake tunani. Saboda haka muna kira ga gwamnati, dan Allah dan Annabi, a rika jagoranci bisa adalci, a cire son zuciya da son rai da kuma yin abubuwa ba tare da shi ne al'umma suke bukata ba. Ya kamata a yi abin da a Turanci ake kira people's oriented type of governance. Wannan zai saka abin da kuke bukata shine nan wani abin da za a tambaye ku ta hanyar 'yan majalisunku, 'yan majalisa, a saka maybe kowa ya me ake bukata a wannan wurin, su kuma su yi tuntuɓa ga al'ummar wannan wurin, me mutane suke, abin da mutane suke bukata shi ya kamata a yi musu. Wannan shine tsarin shugabanci, ba kawai mutum da ya ce zai yi kaza, mutum kawai maybe a ga cewar bari a aiwatar da wannan abu ba tare da yin tuntuɓar mutakai. In ma ta kama a yi referendum akan wani abu mai muhimmanci, abin da kuke so waɗanda suka rinjaya a yi, to abin da ya kamata a yi kenan, a riƙa yin jagoranci bisa adalci. Kuma idan an ciza an hura sai a hura. Wannan shine abin da ya kamata shugabanni su rika yi. Wal saƙona na ƙarshe shine nan wurin, 'yan uwa, duk mutumin da aka ga Ubangiji Allah ya masa wata ɗaukaka, a taimake shi, a taimake shi tun daga kan addu'o'i da kuma yanayin yadda za a ci gaba da mara masa baya wajen ƙara tabbatar da sauran mutane waɗanda suke tare da shi su ma sun ɗaukaka dalilin wani abin, da kuma cire duk wani abu na ganin kyashi da hasara tsakanin al'umma. Ya kamata al'umma gaba ɗaya a cire wannan. Sannan matasa da ake jawo su ake kai su kasuwanninmu ne da sauransu, dan Allah dan Annabi ina ƙara kira da mutane su tsaya su zama disciplined enough da za su iya yin haƙuri da duk wani abu na rayuwa. In Allah ya yarda suna nan zuwa wannan wurin. Don haka a cire wannan, a ci gaba da biyayya. In Allah ya yarda akwai alkhairi a nan gaba. Kuma a rungumi ilimi, a sauke duk wani abu na da aka ga cewar ba na tarbiyya ba ne, musamman al'amura na daba-daba ɗinnan, sarasa da matasa suke engage. Babu wanda baya so a ce ya zama nagari, iyaye ko ba wanda baya so a ce ɗansa nagari ne. Saboda haka duk wani abu na da suka shafi wannan abubuwa, daba daba da sauran da shaye shaye da sauransu, wallahi ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Haka ina yaba wa ƙungiyoyi da suke ta ƙoƙari wajen ganin sun ba da gudunmawa wajen rage waɗannan abubuwan. Don haka dan Allah su ci gaba, kuma a kafa ƙungiyoyi a unguwanni wajen da za su iya taimakon matasanmu wajen sama musu career guidance da kuma taimaka musu a ga ilimin su ma da za su yi. Karkace sai ɗanka kaɗai za ka sa a gaba. Da haka muna yin fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya haɗa mu a lokuta na gaba. Na gode kwarai. Allah saka alkhairi. Comrade Dr. MK Adam remains Rano, remains my name. Thank you.